Kaga wancan ya ce assalamu alaikum. Na biyu da ya zo sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Faradda alaihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ansa masa sallama. Fajalasa, sai mutumin ya zauna. Faqala, sai manzon Allah ya ce 20, lada 20. Me yasa ya samu lada 20? Saboda ya ƙara wa rahmatullahi. Kenan shi idan ka zo ka samu mutane sai ka ce assalamu alaikum, kana da lada 10. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kana da lada 20. Summa ja'a akharu, daga nan sai wani mutum ya sake zuwa. Faƙala, sai mutumin ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faradda alaihi, sai annabi ya mayar masa da sallama. Fajalasa, sai mutumin ya zauna. Faƙala, sai annabi ya ce salasuna, lada 30. Rawahu Abu Dauda wa Tirmizi wa qala hadisun hasan. Abu Dauda da Tirmizi suka rawaito wannan hadisi, kuma Imamu Tirmizi ya ce wannan hadisi ne hasan. Malam ya ce wannan hadisi yana da shawahid, yana da wasu gurare kuma waɗanda aka fito da su, waɗanda za su zamo shaida akan gaskiyan wannan hadisi. Misali, Imam Abu Dawuda ma ya fito da wannan hadisi da rakamin hadisi na 5195. Imamu Tirmizi ma ya fitar rakamin hadisi na 2689. Imamu Darimi ya fitar a cikin littafinsa juz'i na 2 shafi na 277. Sannan Sa'id ibn Idin al-Hilali ya ce hadisi ne wanda isnadinsa hasan ne, kuma yana da shawahid na hadisi har ila yau daga Abu Huraira radiyallahu an. Ma'ana Abu Huraira ma ya fitar da wannan hadisi, ya kawo wannan hadisi bayan Imran ibn Hussein, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa Adabul Mufrad shafi na 979 da 76. Imamun Nasa'i shi ma ya fito da hadisin a cikin littafinsa Amalul Yawmi wal Laila shafi na 368. Sannan Ibn Hibban ya fitar da hadisin shafi na 493. Kuma wa'annan riwayoyi ko hadisi kama daga na Buhari a Adabul Mufrad da na Nisa'i a Amalul Yawmi wal Laila da na Ibn Majah, duk hadisin isnadin sa ingantattu ne. Wannan hadisi yana karantar da cewa wanda ya fara zuwa ya samu mutane su ne zai musu, shine zai fara musu sallama. Ko kaga abu na farko kenan da cikin abin da hadisin ke koya mana. Sannan ya gwada mana cewa mutum musulmi wajibi ne a kansa idan aka yi masa sallama ya ansa, kuma sallaman ya zamo kafin fara magana. Kafin mene? Kafin fara magana. Ka yi sallama kafin ka fara magana. Sannan abu na uku, hadisi ya koya mana cewa a karantar da mutane alkhairi, a karantar da mutane ilimi. Wannan shine ƙa'ida na addinin musulunci. Sannan ya faɗakar cewa wannan karantar da mutane alheri ɗin babban abu ne wanda ake samun falala mai tarin yawa a kai. Sannan na huɗu, hadisin ya gwada mana maratib da ake da shi na sallama. Ashe sallama ba martaba ɗaya ba ne, mataki-mataki ne har guda uku wanda hadisin ya faɗa. Akwai wata riwaya da ta nuna cewa har mataki guda huɗu ne wanda za mu faɗe ta nan gaba kaɗan. Sannan mayar da sallama shi ma yana da maratib ɗinsa. Sannan lada da ake samu daban-daban ne, ko dai lada 10 ko 20 ko 30 ko ma 40 ko. Waƙad sabatat ziyadatan wa maghfiratan, fa fi riwayatin li Abi Dauda bi isnadin hasan. Ya tabbata akwai riwaya wanda ya zo ta wajen Abu Dawud alaihi salam da rakamin hadisi na 5196 da isnadi hasan, Ta hanyar Sahal ibn Mu'az an abihi qala summa ata akharu. Wannan riwaya yake cewa bayan na ukun ya zo, summa ata akharu, sannan wani mutum ya sake zuwa, faƙala, sai mutumin ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Faƙala, sai annabi ya ce, 40, lada 40. Wa ƙala haka za ta kunu fada'il, sai ya ce haka nan falalan yake, duk wanda ya ƙara ya ƙara ma kansa lada. Allah ta'ala ya dacar da mu. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat qala li rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hadha Jibrilu yaqra'u alayki salam. Qalat qultu wa alayhi salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, muttafaqun alayhi. Aisha Allah ya ƙara mata yadda tace qalat, tace qala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mini, hadha Jibrilu yaqra'u alayki salama, ya ce mini ga Jibrilu nan yana karanta miki sallama, domin ita ba za ta iya ganin mala'ika ba, ko ana tare, suna tare, sai mala'ika Jibrilu ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mala'ika Jibrilu ya yi sallama, ya yi mata sallama, amma za ta ji ba za ta ji ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ga Jibrilu nan yana miki sallama. Qultu, Aisha sai ta ce, a nan gurin sai na ce wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatu, shi ma amincin Allah ya tabbata a gare shi da rahamar Allah da albarkar Allah. Imam Bukhari da Muslim duk suka fitar da wannan hadisi. Wa hakaza waqa fi ba'd riwayati sahihain. Wannan yadda ka ji shi a nan Riyadu Salihin nan, haka ne yake a cikin wasu daga cikin riwayoyin Bukhari da Muslim, ma'ana da ƙarin kalman wa barakatuhu, wa fi ba'daha bi hazfiha, a wani riwayan kuma da shafe wa barakatuhu, ma'ana wa alaihi salamu wa rahmatullah. Wa ziyadatu siqa maqbula, wannan ƙari na siƙa ne, kuma riwaya ziyadar siƙa maqbula ce, ma'ana ana karɓa kenan. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi, sannan Imam Muslim ma ya fitar da shi, kamar yadda ya zo a cikin Fathul Bari, wato sharhin Sahihul Bukhari na Ibn Hajar al-Asqalani, juz'i na 6, shafi na 305, da kuma Muslim wanda ya zo a cikin Sahihu Muslim da rakamin hadisi na 2407. Hadisin ya karantar da muhimman abubuwa guda biyu. Na ɗaya, falalan Aisha, inda mala'ika Jibrilu zai mata sallama, wannan ya nuna tana da falala ko ba ta da shi? Tana da falala, tana da falala, tana da falala. Domin a ƙa'idan addini mu ma, mu bayi, mu mutane nake nufi, mu mutane ba ma mala'iku ba, mutane ma suna barranta daga al'usatu, masu saɓo, ko mutane ma a ƙa'idan addininmu ana yin baran-baran da mai saɓan Allah ba a tare.